Ina ƙara godiya ga Deputy Senate President, ka ci gaba da ƙoƙari domin future siyasa ka Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi mutanen Kano gaba ɗaya sun bi, manya da yara dukkan sun bi. Yanzu duk duniya babu mutumin da yake kiɗin ma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya illa kai. Shi kaɗai yake mafarki da kai, yake tunani da kai, ka sa masa tunani a zuciyarsa, ka sa masa firgici, saboda in dai an tafi haka, wallahi sunan retired.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A babban abin da nake tafa da shi shine ni ba wani godi ba abin da zan ce sai dai Allah na gode maka, Allah na gode maka, domin gaskiya da Allah Ubangiji ya ba mu Tinubu a matsayin shugaban ƙasa muna jin daɗi. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azimin tsakaninmu da kai sai godiya, domin duk wani hakki da aka zaɓe ka, ka riga ka sauke shi. Domin ba wani abu da zan iya cewa ma ni akan wannan abin illa abin da Bola Ahmed Tinubu na karramawa da girmama ike wa Sanata Barau Jibrin Maliya wajen an kawo abin alkhairi a arewacin Najeriya. To ba abin da zan ce ni dai sai godiya a matsayina na ɗa na gidan Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya.
Duk da halin da mutane suke ciki na matsi da kuncin rayuwa, amma kai ca kake cewa ka gode saboda an ba wa jagoran ku wani abu.
Wallahi ba haka ba ne. Ai Sanata Barau Jibrin Maliya, ina son gaya, ba ma shi kadai ba, duk wanda yake jikin Bola Ahmed Tinubu sai da aka ba shi dama, tun daga kan su Ribadu, tun daga kai ka kwaman fa, ka duba ga Rarara fa, kwaman Rarara a nan garin ike zuwa ike kwanta, yayi makarantar boko Rara ba. Wannan kaga hadimi ne na musamman ga harkar waƙa abin nan Bola Tinubu. To babu wani abu da zamu ce sai godiya, sai kuma mika godiya da zan Sanata Barau Jibrin Maliya. Na ji wasu kannuka suna ta haushi akan cewa Sanata Barau Jibrin Maliya ya raba wa ɗan ƙwallon ƙafa mashina. To wannan aikin Sanata Barau Jibrin Maliya ba 'yan jagaliya ma, balle mutane masu mutunci wanda suka je suka ciyo kofi a Lagos, suka ciyo a Enugu, suka ciyo a Bauchi, suka ciyo a Jos, aka raba musu falla fallan babura da kuɗaɗe na zuba mai. Ai Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi wannan kaɗan daga cikin aikin ka. Kuma Deputy Senate President, ina godiya da irin wannan abubuwa da kake na alkhairi. Ka nuna mutanen arewacin Najeriya a waccan gwamnatin da ake cewa su taimaki arewa suka ƙi. Yau gashi kai ne kake zuwa gaban Bola Ahmed Tinubu kace Bola Ahmed Tinubu, kayi North East, kayi North West, kayi yanzu iyo North West Development Commission. Wannan North West Development Commission din wajen haɓaka arewacin ɓangaren yamma, arewa maso yamma, mu mun ji daɗi. Domin ina son ƙara gaya maka da wani tashin hankali da matsalar yunwa da matsalar makiyaya, wallahi yanzu za a samu ƙarshen ta, za a samu ƙarshen wannan matsaloli, domin wannan Northern Development Commission din Sanata Barau Jibrin Maliya ne ya kawo ta.
Har yanzu akwai 'ya'yan gidan Sanata Barau Jibrin suna ta korafin cewa su har yanzu a ji suke ana bar rabo a waje, amma su a cikin gida ba abin da suka samu.
Wallahi haƙuri za ka yi. Duk duniya za ka ji in ana raba aljanna a ƙofar nan gurin, idan Allah ya ba za ka samu ba, za ka samu ba. Shi yasa Sanata Barau Jibrin Maliya mu muna yi masa uzuri, mun san mutum ne lamba 5 a Najeriya, babu wani uzuri da mu. To yanzu Sanata Barau Jibrin Maliya ɗin nan shi ne yake kulle ƙofa da Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu nan ya yarda da Deputy Senate President, yanzu duk abin da ya kawo masa zai rantaba hannu, zai yarda da cewa abin da ike abin kirki ne. Shi isa nake gode wa Allah, dukkanin cabinet ɗin Sanata Barau Jibrin Maliya babu ɗan ƙwaya, babu ɗan shalisho, babu ɗan albazaranci, babu maci amana. Yanzu idan ka je ka ɗauko, yanzu ga wani ɗan kasuwa nan, wato Muwaffaq, Allah ya saka maka da alkhairi Muwaffaq. Wallahi Muwaffaq, wannan ribabbiyar gwamnatin ta samu irin ka, wallahi sai ta gode wa Allah, ta ce Allah ya saka da. Kuma 'yan kasuwar Kano, da a ce za ku zama masu hali da amana da taimako da sawa zuciya salama irin Muwaffaq, to ina so in ƙara gaya muku da kun tabbatar da cewa za ku gama da duniya lafiya, za ku gama da lahira lafiya. Wallahi babu garacin zago. Yanzu wannan so in gaya maka, Muwaffaq ɗin nan shine aka zo za a fitar da yara 70 ƙasar waje, ka je ka ga irin shidimar da ya jibga musu. Muwaffaq ɗin nan shine mutumin da ina gaya maka duk wata shidima da aka ce ta Deputy Senate President ce Barau Jibrin Maliya, wallahi tallahi Barau bai sani ba, ba shi da wata mu'amala da shi, ba shi da wani abu ne, kawai ce 'yan Kano ne, 'ya'yana ne, ƙannena ne, jikokina ne, dole sai ne musu bauta. A ce mutum 70 za a fitar da su ƙasar waje, ban taimake su ba. Kai tsaka jin gaya maka, da aka tahi gida musamman ije kama hall, shinkafa basmati, kai rabanka da kaci ta ina ga tun 1980, amma shi ne basmati aka ci, ƙila ka sani, aka ci, aka sha, aka ci kaji.
Muwaffaq, ka ce bakan mu faɗa, wallahi lazimin sai mun faɗa, domin abin alkhairi baya ɓuya, tunda ba wani kaza ga ba wani ka ciwo mutunci ba. Muwaffaq, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amma wallahi 'yan TikTok muka gani a taron fa.
Wa ba gane a TikTok ba, duk yaransa ne, ciyar da su yayi musu albashi. Zaka jin gaya maka kuma banda 'yan TikTok babu mutane, manyan mutane. Ka ji tsoron Allah da kace 'yan TikTok. Muwaffa ya kira mutane matuwal, kuma duk cabinet ɗin gidan Sanata Barau Jibrin Mali akwai su. Ga irin su Shitu Madaki Kunci, jarumi wannan idda kaga mai magana da yawun shugaban ƙasa. Shitu Madaki Kunci mutum ne mai zuciya. Shitu Madaki Kunci babu garacin bin zago. Shitu Madaki Kunci ba macuci bane, ba azalimi bane. Shitu Madaki Kunci, kai ne matashin da Sanata Barau Jibrin Mali ya ce kai matashi ne mai fico fico, mutum ne mai mutunci. Shi yasa muna ƙara godiya gare ka.
Kasuwa ne, sannan kuma shi yake ya yi wannan gangami domin tallata shi ma a ɗan taimake shi a siyasa. Kana gani za a taimake shi kuwa?
Wa Muwaffaq ɗin zaka taimaka? Ai duk arewacin Najeriya kaf baka isa ka kalli Muwaffaq ka ce wai ina neman wani abu gun wani ba. Na rantse da Allah, Muwaffaq shi ma mai bada miliyoyi ne, Muwaffaq shi ma bai bada motoci ne, Muwaffaq shi ma bai bada babura ne, Muwaffaq shi ma bai bada gida ne, Muwaffaq shi ma mai bada kuɗaɗe ne. Abin da ni nake so da kai ka gane, Sanata Barau Jibrin Maliya, jagororinka tun daga kan grassroots party, abin da ya kai Bini Abdullah, wato chief of staff ɗinka, abin da ya kawo yar dada, ina so in ƙara gaya maka suna riƙe maka amana kuma suna abin da ya dace. Yasa Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azimin da Bola Tinubu bana da na sanin ranar lahira Allah ya tashe mu da Sanata Barau Jibrin Maliya, ya tashe ni da Bola Ahmed Tinubu.
Duk da halin matsin da ake ciki.
Halin matsi da ake cikin, na gaya ma duk duniya babu mu nan da kake ganin mu, wallahi azimin talaka ya fi kowa matsala. Talaka ya fi kowa matsala. Idan kuma kana son gane, wallahi zuciyarmu da ni da kai da duk talaka, wallahi azimin zuciyarsa ba mai kyau bace. Ina son ƙara gaya maka, talaka in ya gyara zuciyarsa, manya su gyara zuciyarsu. Mun yarda da cewa Allah ya jarabce mu da shugabanni, amma ina son ƙara gaya maka, talaka shi ma in kana so ka tabbatar, ka sai gona kai ta ƙauye. Ba fa ina cewa ka ba ɗan ƙauye ba, wai ƙauye in ka ji an ce ƙauye, rashin ilimi shine ƙauyenci. Duk ƙauyen ƙauye akwai masu ilimi, sai an ci amana ka. Ai cin amana yanzu ta zama da mu ya kamata mu gyara zuciyarmu. Wai jira kake Bola Ahmed Tinubu ya maka lambatu? Jira kake Bola Ahmed Tinubu ya maka titi? Jira kake Bola Ahmed Tinubu ya ja maka wuta? Jira kake Bola Ahmed Tinubu ya ma albashi? Jira kake Bola Ahmed Tinubu ya mayar maka da shinkafa ƙasa? Ina 'yan majalisun da ka zaɓa? Ina sanatocin da ka zaɓa? Ina gwamnonin da ka zaɓa? Ina ministocin da aka tura? Ina shugabannin ka grassroots? Malam, tsaka ji in gaya maka, duk duniya Bola Tinubu lamba ɗaya sai da shawara. Kuma Bola Ahmed Tinubu shine mutumin da ya ƙarin albashi. Bola Ahmed Tinubu shine ba local government yanci. Bola Ahmed Tinubu shine mutumin da ina so in tabbatar maka da cewa a irin koke-koken nan da ake, Bola Ahmed Tinubu ike raba shinkafa lungu da saƙo jihohin Najeriya. Ka gaya min wani mutum da ya irin wannan. Duk shugaban naku ba mu mun yi shugabannin ba. Shugabannin nan mu ne muke cewa namu muke so, dan arewa muke so mai imana. A Kano banda prison me aka yi? Ka gaya abin da aka yi. Amma Bola Ahmed Tinubu daga zuwansa Innovative Development Commission, ita ce abar da nake alfahari da ita har gobe. Zuwan Bola Ahmed Tinubu, ka je ka duba ka gani a harkar tsaron nan da ake yau, sama da mutum 30 zuwa 40 Nuhu Ribadu a jagorancin ka kayi ƙoƙari wajen kawo matsaloli akan harkar tsaro, raguwa take, raguwa take. Shi yasa dole mu gode Bola Ahmed Tinubu, dole mu yaba masa, ko ana so ko ba a so. Siyasa ce, kana da ra'ayi, ina da ra'ayi. In ka ga dama ka je ka ce Fir'auna ya tafi, shi zaka yi, amma ni ina layan Bola Ahmed Tinubu.
Menene saƙonka da ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine ina ƙara godiya ga Deputy Senate President, ka ci gaba da ƙoƙari domin future siyasa ka, Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi mutanen Kano gaba ɗaya sun bi, manya da yara dukkan sun bi. Yanzu duk duniya babu mutumin da yake kiɗin ma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya illa kai. Shi kaɗai yake mafarki da kai, yake tunani da kai, ka sa masa tunani a zuciyarsa, ka sa masa firgici, saboda in dai an tafi haka, wallahi sunan retired. Domin mun tabbatar da cewa kai adali ne, shugaba ne, kuma muna tare da kai 100% da kai da Bola Ahmed Tinubu. Ni Jamilu Ɗan Guda Kabo, mataimaki na musamman ga Deputy Senate President.